Idan kere na yawo, zabo na yawo, to tabbas wata rana za a haɗu. Kuma muddin aka juru zuwa rafi da tulu, to tabbas wata rana za a dawo da gammo. Waɗannan wasu gaggan miyagun 'yan fashi ne da suka shiga hannu a jihar Kano. Sun shafe watanni suna aikata ta'asarsu ba tare da dubunsu ta cika ba. Amma a yanzu dubunsu ta cika kamar yadda suka shiga hannun rundunar 'yan sanda ta jihar Kano. Wannan tarin kuɗi da ke gabansu kusan miliyan 10 ne yayin da suka aikata wani fashi. Baya ga fashi, sukan yi garkuwa da mutane a biya su kuɗin fansa. A yanzu dai dubunsu ta cika kamar yadda mai magana da rundunar 'yan sanda ta jihar Kano, Abdullahi Kiyawa, ya gabatar da su. Dukkaninsu ba 'yan jihar Kano ba ne, amma sun tare a jihar Kano suna aikata waɗannan aiki nasu na ta'addanci. Daga ƙarshe Kiyawan ya kira ga mutane da su ci gaba da ba su haɗin kai tare da kuma kulawa da masu shiga da fice, musamman waɗanda suke iyakokin na jihar ta Kano.
To, jama'a, assalamu alaikum. Sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sana'an jihar Kano. A tabbas na san kun gane wannan na farkon, domin mun nuna muku shi da farko, wato bayan sun je sun yi fashi a ƙaramar hukumar Kunci, sun yi fashin kuɗi naira miliyan 15, wanda kuma mai kuɗin ya kawo ƙara. A cikin ikon Allah, a wannan asibancin ranar 5 ga watan 8 na wannan shekara aka kama wannan, wanda sauran kuma suka gudu. Bayan sun gudu, shi wannan dama shine kayan aikin yake wurinsa. An same shi da wayannan bindigogin da mun riga mun nuna muku su a baya, guda biyu, da harsashai guda 47. Haka zalika kuma daidai lokacin akwai kuɗaɗe da aka fara samu a gunsa, wanda kuɗaɗen a wannan lokacin na farko su ne layi na ɗayan nan, da wannan layi na biyu, da wannan layi na uku. Gaba ɗaya kuɗaɗen kimanin naira miliyan 4,986,000. Mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, CP Salman Dogo Garba, ya ba da umarnin duk inda waɗannan ɓata gari suke, wato a tabbatar da cewa an kamo su. Wanda dama a cikin zance rukunin nasu, tim ɗin kenan, waɗannan biyun da kuke gani su ne manya-manyan ciki. Kuma gashi an samu nasarar samun wato wannan bindiga a wurin ɗaya daga ciki da kuɗi a ciki, wanda shi ma ɗayan, wanda kuma shi ma aka kai ga nasarar kamo shi, wato ranar 7 ga watan 8 na wannan shekara ta 2024. Gashi shi kuma bayan an kamo shi, akwai wayoyi da aka samu a wurinsu, wato waɗanda suke amfani da su waje kirayen-kirayen waya. Haka zalika shi kuma an samu kuɗi a wurinsa daga wannan layi na hudun nan kenan, na biyar, na shida, sauran layi uku na wannan ɓangaren daman nan da kuke gani. Shi ma an ƙirga kuɗin kimanin naira miliyan 4,456,000. To, gaba ɗayansu dai suna babban sashen binciken manyan laifuka da ke hedikwatar 'yan sanda a nan Bompai, wato ɓangaren masu binciken garkuwa da mutane. A wani abin nasara da abin mamaki shine waɗannan mutane da kuke gani ba 'yan jihar Kano ba ne. Dama mun riga mun gaya al'umma duk inda aka motsin irin waɗannan ɓata gari ana sanar da mu, wanda kuma Allah maɗaukakin sarki ya kai ga nasara an kamo su. Zan ci kuɗin ma in kuka lissafa, kun ga in kuka lissafa gaba ɗaya za ku ga wato an sama sama da miliyan 9 a yanzu haka a cikin miliyan 15 da aka yi fashin su. To, ga su nan a dukansu za ku ji daga bakin su, wanda daga binciken farko yana mana cewa ba iya fashi da makamin suke yi ba, suna yin garkuwa da mutane saboda wayoyin da aka samu a gurinsu da layukan da aka samu a gurinsu. To, farko zan dai nuna muku su, musamman wanda suke yankin jihar Katsina, a musamman kan iyaka da jihar Kano da kuma can ɗin, saboda 'yan can ne kuma suka tsallako nan, ko Allah zai sa kun gane su wajen fashin da suka yi muku ko garkuwa da mutane. Domin ko mun ƙara samun su da wani kayan bayan wannan duk nasara da kuke gani mun samu, wato mun same su da shanu guda 22, mun same su da jakuna guda huɗu, jakai kenan ko jakuna ko yawa jakai, kuma mun same su da tumakai guda 15, wanda gaba ɗaya muna zargin cewa su ma na sata ne. To, muna gudanar da bincike a kai. In an yi bincike an tabbatar da cewa waɗannan shanu ba na sata ba ne, to za a bibiyi masu su da yan uwansu domin a mayar musu kayan su. In bincike an da cewa su ma a wannan harkar suka samo su, to shikenan za a ci gaba da gudanar da bincike, kuma da zarar an kammala, wato a gudanar da su a gaban kotu. Bayan mun kama waɗannan, akwai munafukan gari wasu a ciki. Wannan da farko da kuke gani mai shayi ne da yake sai da shayi. Saboda haka da ya ji labarin 'yan sanda sun shigo gari, shine aka kira wancan na biyun da muka kama. Wannan kenan, wato gashi nan mai waccan riga ashkala, Ruwan toka, wanda ya sanar da su akan cewa ba jami'an tsaro sun shigo gari. To ga su dai, su ma suna nan, kuma za mu gudanar da bincike. Da zarar mun kammala binciken gaba ɗaya, za mu gurfanar da su a gaban kotu. Amma fa an ce dama waƙa bakin da ita tafi daɗi. Ina so kai mun magana da ƙarfi, ka kai baka son magana ko? Me sunanka?
Hassan.
Hassan wa?
Ilyas.
Shekarunka nawa?
35.
A ina kake da zama?
Ƙaramar hukumar Musa.
Musawa.
Ne can aka yi.
Wane garin? Yawa jakai. Kuma mun same su da tumakai guda 15, wanda gaba ɗaya muna zargin cewa su ma na sata ne. To muna gudanar da bincike a kai. In an yi bincike an tabbatar da cewa waɗannan shanu ba na sata ba ne, to za a bibiyi masu su da yan uwansu domin a mayar musu kayan su. In bincike an da cewa su ma a wannan harkar suka samo su, to shikenan, za a ci gaba da gudanar da bincike, kuma da zarar an kammala, wato a gudanar da su a gaban kotu. Bayan mun kama waɗannan, akwai munafukan gari wasu a ciki. Wannan da farko da kuke gani mai shayi ne da yake sai da shayi. Saboda haka da ya ji labarin 'yan sanda sun shigo gari, shine aka kira wancan na biyun da muka kama. Wannan kenan, wato gashi nan mai waccan riga ashkala ruwan toka, wanda ya sanar da su akan cewa ba jami'an tsaro sun shigo gari. To ga su dai, su ma suna nan, kuma za mu gudanar da bincike. Da zarar mun kammala binciken gaba ɗaya, za mu gurfanar da su a gaban kotu. Amma fa an ce dama waƙa bakin da ita tafi daɗi. Ina so kai mun magana da ƙarfi, ka kai baka son magana ko? Me sunanka?
Hassan.
Hassan wa?
Ilyas.
Shekarunka nawa?
35.
A ina kake da zama?
Ƙaramar hukumar Musa.
Musawa.
Ne can aka yi.
Wane garin?
Alhaza.
Eh?
Alhaza.
Me ya kawo ka jihar Kano?
Kiwo.
Kiwo?
Eh.
Wannan bindigogin na waye?
Sani.
Waɗannan bindigogin a gurin wa aka same su?
Guri na.
Me kuka je yi?
Fashi.
Ka kai watanni nawa a jihar Kano?
Wata na ban yi wata 10 ba, wata 10.
Kun ji dai.
Tun da na shigo.
Suna da ƙarfi.
Mamuda.
Shekaru?
30.
Unguwa?
Matazu.
Wane jiha?
Jihar ƙasar Matazu.
Me ya shigo da kai jihar Kano?
Kiwo.
To nawa aka samu a gurinka?
Kuɗi.
Ina kuɗin da suke? Ina suke?
1,700,000 aka samu.
Gaba ɗaya wanda aka tattaro a gurin naku?
To na baru ne ban ƙirga.
To kamar yadda kuka ji dai, za mu yi amfani da wannan dama mu ja hankali al'umma, musamman al'ummar jihar Kano wanda suke kan iyakokin jihar Kano. Irin waɗannan ɓata gari da wanda suke shigowa da sunan kiwo, a tabbatar a san suwaye. Akwai shugabanni, akwai masu unguwanni, akwai harɗo shugabannin Fulani, a haɗa kai da su ganin cewa an tsaftace da fitar da irin waɗannan ɓata gari. Kaga wancan da suka shigo da sunan kiwo, da an ce an gane su ta farko, da haka ba za ta faru ba. Muna godiya da haɗin kai da ake bamu a kowane lokaci. Muna godiya da addu'o'inku na kariya da kuma ci gaba a kowane lokaci. Jama'a, assalamu alaikum.